Member of his family. That is a very wonderful display.
69 da ɗaya su aka ba, aka ƙara musu girma. Sannan Inspector General Police shine ya ba su recommendation, Police Service Commission kuma suka ɗaga su daga matsayin inspector zuwa assistant superintendent of police, anini guda kenan. Kuma na masu gargaɗi cewa duk inda aka tura su yanzu, tunda sun samu sabon girma, za su yi aikinsu da ba tsoro ba sabo, kuma su kyautata ma mutanen da suke ma aiki a inda suke. Sannan zan canza masu wa'yansu su, zan canza masu wurin da suke aiki zuwa inda ya kamata wannan anini ɗin ya kamata su yi aiki a wurin.
Ko da wani kira ga iyalan waɗanda aka ƙara wannan girma?
Eh, kiran da na masu, yanzu za su samu ƙarin albashi, amma kar su tsagwanta masu cewa yanzu miyansu zai zamanto jan miya za su dinka ci a kowane lokaci. Wayansu su saura shekara 2 ko 3 su yi ritaya, dole kuma su yi tanadin abin da za su yi ritaya. Shine na gaya ma iyalan wayannan da aka ba su ƙarin girma.
Lura da cewa jihar Katsina har yanzu ana fama da wannan batu na ƙalubalen tsaro. Ko wannan ƙarin girma kana ganin zai taimaka wurin wato magance wannan ƙalubale da ake fama
In Allah da zai magance, domin kana da anini ɗaya ba za ka so ka koma inspector ba, ko kana so? Dole ka yi aikin da muka saka kai. In kuma ba ka yi ba, mu ingiza maka query, sannan mu tura gaban Inspector General Police. Kuma ya san yawancinsu kwanan nan aka mai da su, wayansu daga anini ɗaya zuwa inspector, wayansu ma daga commissioner of police aka mai da su deputy commissioner of police, domin an same su ba sun yi halin bai da kamata su lokacin da suke office ba su yi.